Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil khalaiq ajma'in, nabiyuna Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kamar yadda ya gabata, mun ɗau wani salo a cikin bayani akan tasiri na sallah da kuma natijar da take badawa. To haka ba a wannan muna ƙoƙarin fitar da wace natija ce azumi yake badawa a tattare ga mutum. Allah na cewa: ya ku wanda suka yi imani. A nan akwai 'yar magana da malamai suka bayyana akan cewa me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance ya yi kira ga muminai ba ya ayyuhan nas ba, duba da cewa takalif da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa bayansa farillai ba ga iya muminai ba ne aka ɗora su, amma kuma bai wato suna akan kowa ne, da wanda ya imani da wanda bai imani ba. Allah yana da nauyi da ya ɗora masa, daɗa ya yi ƙoƙari wurin sauke wannan nauyin ko bai ba. To me yasa bai ce ya ayyuhan nas ba, tunda bayi gaba, tunda mutane baki ɗaya bayan su ne? To anan akwai abin da malamai suke cewa a babin misali, a yayin da ka zo kana magana da mutum, mutane biyu, sai zama cewa ɗaya shi ya baka attention ɗinsa, wato shi ya tattaro hankalinsa yana sauraren ka, ɗaya kuma ya shagaltu da wani abu daban, mana bai ba da hankali ba. To za ka ga maganarka tana hankali ya hukunta da su kansu masu hankali sun hukunta fuskantar da maganarsu zuwa ga wanda ya ba su hankalinsu, ga wanda ya ba su hankalinsa. Da haka sai zama da shi ne ake fuskantar da zance, domin shi ne zai karɓa ya ɗabbaka. To haka Allah subhanahu wataala yana magana da waɗanda suka fuskanto shi ne, suka fuskanto shi sosan gaske, suna shirye da ya yi umarni su ɗabbaka. Ba wai dan wannan ba ya hau kansa ba, ba wai dan ba wanda sauran mutane ba azumin bai hau kansu ba, a'a, ko sauran takalif ba su hau kansu ba, a'a, su muminai su ne suka fuskanci Allah, sai zama yana magana da waɗanda suka fuskance shi. Akwai kuma wuraren da zai zama za ka je yana magana da dukkan mutane, irin ya ku wanda suka, ya ku mutane, ku yi imani da Allah da manzansa, a sauran ayoyi na Alƙur'ani. To wannan ke kuma ya ishara akan cewa ita wannan ibada ta azumi an wajabta ta akan al'ummar da suka gabata daga cikin al'ummomin da suka gabata a cikin bayin Allah subhanahu wataala. Amma kowa da nau'in irin misali yadda ya yi azuminsa, wani kila magana da sauransu. Mu kuma wannan shine azumin da aka sani, ka kama daga kafin bullo a alfijir misali, ka kame bakinka zuwa ilallai. To Allah subhanahu wataala ya ce ba dan komai ba aka sanya muku wannan, domin ya zama me natijar da ake so a cimma, ita ce takawa, ita ce takawa. Ma'ana, idan mutum yana son ya kai ga takawa, to hanya mafi kusa da Allah ya zaba masa ita ce wannan azumi. To amma kamar yadda muka sani, dukkanin zunubi yana da muqaddimat, gabatarwa, yana da shimfiɗa. Ma'ana, kamin mutum ya kai ga aikata zunubi, to za ka tarar da akwai wasu matakan da ya bi kamin nan. Bincike na ya tabbatar min da wala Allah Tunani shine mataki na farko, muƙaddima ta farko, gabatarwa ta farko, shimfiɗa, tamhidi na farko ga aikata zunubi. Domin abinda mutum yake tunani, to wannan tunanin nasa yana jansa zuwa ga aikata wannan abu. To sai kenan za mu iya fahimta cewa mutum yana iya buƙata zuwa ga yana buƙata a karon farko zuwa ga taƙawa fikiriya, ma'ana ya zama a fikirarsa yana da taƙawa, ma'ana a fikirarsa, a tunaninsa, bai jefa tunaninsa a abin da Allah subhanahu wata'ala bai buƙata, ma'ana bai jefa tunaninsa a inda Allah bai so ya gansa. Kullum tunaninsa yana a inda Allah ke so ya gansa. To da haka su muminai da kuka gansu a kullum cikin da'a ta Allah subhanahu wata'ala, tunaninsu ya kasance da'iman a Allah, da'iman kullum a Allah suke tunani. Sai zama babu abinda suke aiwatarwa a gaban jikinsu, a motsinsu, face ne aiwatar da abin da Allah subhanahu wataala yake so. Udhkurullaha kathira. Alqur'ani yana umarni cewa ku ambaci Allah da yawa, ku tuna Allah da yawa. Shi tuni kar ya zama ka manta ka tuna. Akwai kuma hali na biyu wanda yake hali ne na ci gaba da tunin, ma'ana ba tare da yankewa ba, ci gaba da tuni ba tare da yankewa ba. To haka ake so ya zama mutum Allah subhanahu wata'ala yana halarce a tunaninsa, a ƙwaƙwalwarsa, damuwarsa ta zama Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa alaƙar da take tsakanin muminai da Allah subhanahu wata'ala ita ce alaƙa ta soyayya. Shi kuma masoyi yana shagalta a ambato da tunanin masoyinsa. Walladina amanu ashaddu hubban lillah, wato wayanda suka yi imani mafiya tsanani ne a soyayya ta Allah subhanahu wataala. To kafin komai, kamin ya zama, saboda idan babu taqawa fikiriya, to sai dai ya zama mutum yana hali na munafurci, wanda shi abin da ke damun mu, ma'ana mukan bayyana akasin abin da ke haƙiƙan mu. Mukan sanya kaya na bayan Allah, mu fito cikin bayan Allah mu yi da'awar takawa, amma da mun keɓance zuwa ga shaiɗananmu, abokan saɓonmu, ko da mu da zuciyarmu da muke bauta, sai ya zama muna zartar da abin da ya saba mata kawa, abin da ya saba ma son Allah da tsoron fushin Allah. To kaga wannan hali ne na munafurci, kamar yadda yake an yi wanda idan suka zo ma annabi sai su nuna ai muna tare da kai ya Rasulullah, mu muna cikin mu. In suna cikin mu'mini haka suke bayyana, amma in suka keɓance daga su sai shaidanansu sai ce ai mu muna izgili ne, muna tare da ku. To a yayin da muka samu taƙawa fikiriya a tunaninmu, a fikiranmu, taƙawa, muna da taƙawa, to shine zai taimaka mana wurin da zahirinmu da baɗininmu ya zama abu ɗaya, ya zama abu ɗaya. Amma idan babu waccan, to kullum tunaninmu za mu yi ta yin tunanin sabo, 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 kuma sai ya kai mu zuwa ga aikatarwa, mu laɓe mu aikata, in muka fito cikin sarari kuma mu nuna mu masu taƙawa. Ba haka ake buƙata. To hanya mafi sauƙi ta kaiwa takawa shine wannan azumin, wannan ibadar da Allah subhanahu wataala ya sanya mana, ita ce natijar da ake so a kai. Idan ka ga babu wannan, to ya kamata mutum ya bincike a shin da gaske azumi yake. To da haka idan ka tashi zaka fara azumi na fikira, azumi na tunani. Awwalan, tunaninka kada ya zama a sabon Allah, tunaninka ya zama a da'a ta Allah subhanahu wataala. To wannan zai taimaka maka, ba za idon ka ba zai je ya kallo ba, saboda kwakwalwarka kwata-kwata bata tunano abin kallon sabo ba, balle ta tura ido ya je ya kalla. A'a, tunaninta a da'a ce ta Allah. Nan ne sai ga suna yunkurin mi bayan Allah, suna yunkurin karanta ayoyin Allah, suna saboda idon sai zama yana kallon ayoyin Allah, suna karanta falalolin Imam Ali, kamar yadda ya zo a ruwayoyi mabambanta, annabi yana cewa ambatonsa ibada ne, Kallon falalarsa kuma yana kankare zunuban da aka yi na kallo. Ji kuma ta falalar Imam Ali yana kankare zunuban da aka yi na ji. To wannan duka ishara ne na cewa ashe muna da buƙata zuwa ga takawa a matakai-matakai. Fikiriya wadda za ta taimaka ya zama kana takawa a ido, baka kallon abin da Allah ya haramta. Idon ka yakan dira a inda Allah yake so ya dira, ba inda Allah bai so ba. Jinka yakan jiyo abin da Allah ke so ne, ba abin da Allah bai so ba. Bakinka yakan furta abin da Allah ke so ne, ba abin da Allah bai so ba. Haka kuma kafarka za ta taka ta tafi inda Allah ke buƙata a taka a tafi ne, ba inda bai buƙata ba. Hannunka zai taɓa abin da Allah ke buƙata a taɓa ne, ba abin da bai buƙata a taɓa. Ma'ana zai zama hali wato na taƙawa zahiri da baɗinin mutum ya tsarkaka. Haka kuma al'aurarka ba za ta taɓa abin da Allah bai halasta a taɓa ba, kuma ba za ta je inda Allah bai halasta a je ba. Wannan kenan. Illa ta biyu, annahu sa'ala Aba Abdullahi alaihi salam an illati siyam. Wato an tambaye Imam Ja'far Sadiq baban Abdullahi akan da illa, wato dalili na yin sanya azumi. Faqala, yake cewa innama faradallahu as-siyama liyastawi bihi al-ghaniyyu wal faqir. Haƙiƙa Allah subhanahu ta'ala ya farlanta azumi domin ya daidaita mawadaci da talaka, domin ya daidaita mawadaci da talaka. Wa dhalika anna al-ghaniyya lam yakun liyajida massa al-ju'i fayarhama al-faqir, لأن الغني كلما أراد شيئا قدر عليه، فأراد الله تعالى أن يسوي بين خلقه وأن يذيق الغني مس الجوع والألم ليرق على الضعيف ويرحم الجائع. Yake cewa domin shi mawadaci baya jin raɗaɗin yunwa, balle ne ya yi jinƙan talaka. Ba zai tuna halin da talaka yake ciki ba, saboda shi da'iman duk abin da ya tashi buƙata kawai zai mallaka ne, yana da abin da zai sa ya je ya mallaki wannan abin. Shi kuma talaka mi yana nan cikin yunwa, shi kuma wancan saboda abin bai ji bai dame shi ba, sai ya zama mai baya shi'uri na wannan abu ɗin. Ya ce saboda duk abin da talaka ya so, mai mawadaci ya so, to yana da iko a kansa, yana iya mallakarsa. To ya ce sai Allah ya so ya daidaita a tsakanin halittunsa da kuma cewa shi mawadaci ya ɗanɗani yunwa da raɗaɗi domin ya tausaya mararrauna matalauci, ya kuma yi jinƙai ga masu jin yunwa. To wannan hali na azumi yana daga cikin wato abubuwan da suke sauke girman kan bayi, su tuna musu da cewa su dukkansu a daraja ta farko bayi ne na Allah subhanahu wataala. Ba wanda ya fi wani a cikinsu, ba wanda ya fi mace, ba wanda ya fi namiji a cikin mata, ba wanda ya fi babba a cikin ƙanana, ba wanda ya fi ƙanana a cikin babba, sai wanda yake atqaku. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, kaga nan Allah subhanahu wataala yana magana da mutane baki ɗaya. Hakika mu ɗin nan mun halicce ku daga miji namiji da mace, kuma muka sanya ku al'umma mabambanta da dangoga mabambanta domin ya zama akwai sanayya tsakaninku. Amma wanda ya fi wani a cikin ku shine wanda ya fi wani takawa. To illa ta sanya azumi shine kaiwa zuwa ga takawa. Da haka mu dage mu ga cewa shin azumin mu ya hana mu zuwa inda Allah bai son mu je?
A kowace marhala ta tunani, ta marhala ta gangar jiki, ta waje, ya kai mu inda Allah yake so mu je a kowace marhala, a marhala ta tunani, a marhala ta aiki. Wannan kenan. Allah ya datar da mu, ya sanya mu cikin masu takawa, ya kyautata ƙarshen mu, bi haƙƙi Muhammadin wa ahli tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, insha Allah.